Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon za mu koya muku yadda za ka yi kira kyauta ba tare da ka sa katin waya ba. Za ka iya kiran abokinka in dai kuna kusa da shi ta hanyar wannan application ɗin. Farko za ka shiga Play Store ne ka ɗauko wannan application ɗin mai suna Talkie. Bayan ka yi install ɗin application ɗin, yanzu zan nuna muku yadda aka saita shi aka yi kiran mutum. Yawwa, za ka danna open ne, an ka danna open ka buɗe application ɗin. Wannan shine cikin application ɗin. Yanzu abin da aka fara yi, za ka danna wannan waje mai kamar abu guda uku nan. An ka danna, sai ka je ka danna my profile. Za ka creating profile. A nan za ka sa suna da sunan mahaifinka. An ga dama ka iya sa hoto, duk yadda ka ga dama dai. Kamar ni, kun ga na sa sunana. Sai ka danna can dan abun nan kai saving. Bayan ka danna saving, yawa, bayan ka danna saving, ka gama saving komai, zaka fito ne. Yanzu bari na muku bayani yadda aka yi amfani da application ɗin nan. Zaka je wayar abokinka ne wanda kuke so ka yi kira da shi, ka installing application ɗin. Zaka iya installing a wayar abokanka, ko waye za ku iya haɗa kira da shi. Farko kai a wayar taka zaka shiga create portable WiFi password ɗin, zaka zaɓi ɗaya ne, connect zaka yi ko creating zaka yi. Bayan ka danna create ɗin, an a wayar ka ka danna create ɗin, sai ka danna nan create. Bai yi ba, zaka ja labulen wayar ka ne. Wasu wayoyin dole sai ka ja labule ka buɗe hotspot. Kamar kun ga yadda wayata yanzu zan ja labule. Kun ga na ja labule, na buɗe hotspot. Bayan ka buɗe hotspot, sai ka dawo kai creating. Yawa, kun ga na yi creating already, ni na yi creating, kuma kun ga ban sa password ba. An kasa zaka ga dama ka iya sa password. Yawa, kun ga na yi creating, an nuna ina online. Sannan bayan ka yi gama creating, sai ka je wayar abokinka wanda kake so ka kira. In ka gama haka, sai ka je wayar abokinka. In ka je wayar abokinka, tunda kai a wayarka ka yi creating, sai ka yi connecting a wayarka. Aka danna connect kamar yadda dai kuke connecting ta hotspot ta Xender. An wannan yayi sending, sai kake receiving, haka za ka yi. An ka danna, ni da yake a waya ɗaya zan nuna muku, zai enabling WiFi, za ka gan shi yana online ta cikin application ɗin. Zai yi connecting, an yi connecting. Bayan ka yi connecting a wayar abokin naka, daman kai ne kai hosting, sai ka shiga nan, sai ka danna haka, sai ka danna call. Kana danna call, shikenan ka kira shi. Zaka iya haɗa abun nan da budurwarka, musamman ma an maƙota ne, maƙociyarka ce ko wani abu da haka. An kana kira, shikenan ka kira mutum. Daga nan sai ka ja wannan abun, kana ja ka ɗaga. Za ku ta iya kira da shi, za ku iya ta chatting da shi ba tare da data ba ko wani abu. Kada ka manta, an shi yayi creating, kai za ka yi connecting kamar yadda ake connecting Xender dai. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon. Mun gode.